يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
To ana shi tsawo ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Daraktan agaji na Nigeria, Director General Haji Muhammad Mustapha Sitti, tawagashi na jiha da na state, shugaban majalisar malamai a Sheikh Umar Mai Dan Mashagari, tawagashi na state da baƙi ne da katiras cikin doktocin da muke tare da su za su kai biyar ko shida. In Allah ya da kuma za su shigo wannan wurin yanzu, sai dai ba zai yi duka a gabatar da su ba, amma za a samu biyu ko uku dai mata yassara insha Allah. Malam Adamu zai kira sunayensu bayan sun zo. Wannan ina fata ya zama a sanarwa. A yan uwa musulmi, darasinmu na yau in Allah ya da za mu yi amfani da ayar ƙur'ani ɗaya ko biyu tare da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ƙwaya ɗaya, wala Allah ya fina insha Allah. Yan uwa musulmi, musulunci a hannunmu amana ce. Musulunci amana ce ga baki ɗayansa, kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kira shi a cikin wata ayar Qur'ani, Suratu Ahzab: inna aradna al-amanata ala
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Dan wani abu da na manta da shi shine wanda aka ɗaura mu aure, wanda shine sanadin haɗa waɗannan walima, sunan shi Alhaji Abdulwahab Aliyu Umar Gombe da amaryashi Hajiya Hafsat Aliyu, ita ma Umar Gombe. Muna roƙon Allah shi musu albarka, kuma Allah shi ma'aurinsu albarka. Allah kuma ya tara su ga dukkanin alkhairi. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Kamar yadda muka faɗa, Musulunci amana ce, musulunci nauyi ne, amma kuma musulunci rahama ce, wanda galihu da gadon mulki ko sarauta ko gadon kuɗi, kai ko ma gadon ilimi bai sa mutum ya zama musulmi. Mutum na zama musulmi ne idan rahamaniya ta Ubangiji ta shahe shi. Allah ka yi mana rahama.
Amin.
Allah ka yi musulmai.
Amin.
Akwai wata aya cikin Alkur'ani, Suratu Nahl. Suratu Nahli tana ɗauke da wata aya mai nauyi ƙwaya ɗaya, wadda Abdullahi bin Abbas radiyallahu an ya ce a cikin Alkur'ani Suratu Nahl akwai wata aya guda tana nan, amma in aka fashe ta da ilimi za a same ta ta tattara Alkur'ani Bakara zuwa Nas, ko a ce Fatiha zuwa Suratu Nas. Duk wani abu wanda za ka lalabo shi a cikin Fatiha zuwa Suratu Nas, za ka iya samu ne akwai wata magana ta shahi a cikin wannan aya, kamar da Sheikh Ata'u radiyallahu an, kamar da Imam Shaukani rahimahullah ya yi magana akan cewa shi Alkur'ani yana da wasu ayoyi guda huɗu. Aya ta farko ita ce mafi girman aya a cikin Ƙur'ani, ita ce Ayatul Kursi. Ya ce aya ta biyu wadda ta fi tara kowane irin hukunce-hukunce na abin da shari'a ta haramta, ita ce, ya ce aya nan da ke cikin Suratun Nahal, zai kawo ta sai mu ji ta. Aya ta uku wadda ta fi kowace aya bushara a cikin Alkur'ani ita ce inda Allah ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim al-aya. Wannan aya ta fi kowace aya cikin Ƙur'ani bushara ga ainihi rahama ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Aya ta huɗu kuma aya ta ƙarshe ta fi kowace aya cikin Ƙur'ani bushara da arziki, ita ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja al-aya. Wannan bushara ce da arziki ga dukkan musulmi. To ita wannan aya da muka faɗa ta Suratu Nahl aya ce wadda ta tattara hukunce-hukunce guda biyar, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allaha ya'muru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Biyar ke. Babu shakka ahlul ilm sun rubuta cewa in an fashe ayan nan a ilmance, to sai a yi tirela ba a gama bayanin abin da a cikinta ba. Amma kuma in kun diba ba ta wuce magana kan abubuwa biyar. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kasafai yake yin huɗu ba Juma'a ba, wannan aya bai karanta da ita ba. Mafi yawa alkalai za ka iske wannan aya tana cikin ayoyin da ake musu tahdir da ita. Allah yana cewa inna Allah ya amuru bil adli awwalan wal ihsan as-salis wa ita'i dhil qurba ar-rabi wa yanha 'anil fahsha al-khamis dami wal munkar.
والمنكر.
Duka wannan ya shiga. Subhanahu wa ta'ala akwai albagai.
Na'am, service.
Ba an ce kai 3 in 1 ba ne. Ubangiji ya ce hakika Allah yana yi maku umarni da yin adalci. Duk wani mutum, duk wani abu da za ka wa adalci duniya bai kai ka fara wa Ubangiji adalci ba. Babban hanya ta yi ma Ubangiji adalci a duniya Shine bauta mai shi kaɗai, ya zama da baka yi shirki da shi ba da komai. Wanda a zamani irin namu wanda muke cikin shi yanzu, mutum ya mutu bai shirki da Allah ba ko wahala, hatta waɗanda suke da'awar Izala, domin shirka ta yi kama da tururuwa mai tahiya cikin duhun dare akan falalen dutse, kuma falalen dutsen nan kankara, ba kasafai za a iya gane shirka ba. Don haka yasa sauraron wa'azi lailan wani hara da yawan bitan ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kutubul aqida da littattafan tarihi wajibi ne ga mutum, saboda kada mutum ya ɗauka yana addini ashe ya bai gane komi ba. Yana daga cikin harshe, daga cikin abin da ya tsorata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dab da ya bar duniya, yana ce masahabbai, wane ne zai lamunce mana abubuwa guda biyu, ni kuma in lamince mishi da shiga aljanna? Sai ya ambaci tsakanin cinai guda biyu, wato al'aura kenan. Sai ce kuma da tsakanin leɓɓa guda biyu, wato harshe. Shi harshe babban haɗari na yi, yana iya sa ka ridda baka sani ba. Shi yasa akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ku dinga jaddada imanin ku da yawaita kalmar shahada. Ko akwai lalura ko babu, yana da kyau mutum ya karanta kalmar shahada don ya ƙara jaddada musuluncin shi tsakanin shi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma wajibi ne mutum ya taka tsantsan da magana matuƙar ba ta zama lalura ba. Hadisi yana na cikin Arba'una Nawawi, min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Don Allah, duk matsalar da bata shahe ka ba, ka yi sukuti, ka yi shiru, kada a goga maka tsiya wurin ba da shaidar zur da kuma yin ƙarya da makamantan irin wannan. Don haka abinda ake nufi da kalma adalci da Allah ya umarce mu ya hada da dukkanin shari'a da kotu ke yi, ya hada da duk ɓangarora na tauhidi, ya hada da dukkanin wani ɓangare na aƙida. Kullum ka saurari kasin nawa, za ka ji ina yawan tunatar da mutane magana Ahadari da yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. Farkon abin da yake wajaba ga yaro in ya balaga, budurwa in ta balaga, shine babban magana na farko, shine hanyar inganta imani. Ba a magana sallah sai imani ya tsayu, ba a magana azumi sai imani ya tsayu, ba a magana hajji sai imani ya tsayu ya inganta, ba a magana zakka sai imani ya tsayu kuma ya inganta. Shi kuma imani jahilci bai gane shi, yasa mushrikai suka yi yawa cikin mutane, saboda ba a iya gane tauhidi sai da ilimi. Da yawa cikin jahilai ma ba su iya kalmar shahada ba. Za ka ga suna ta karanta ta ma suna nuna su masoya la ilaha illallah ne, amma wallahi abin da ya baka tausayi, in ka ce to ya karanta ma kalmar ma ya ma karanta ma ita lafziyan, za ka ga bai ma san wanda zai iya karanta ta lafziyan ba. Kuma in baka yi sa'a ba ka ce mai to mi a ƙa'idojinta, don kowane irin abu na da ƙa'ida. Gatari na da ƙa'ida, lauje na da ƙa'ida, wuƙa tana da ƙa'ida, kwasa tana da ƙa'ida, adda tana da ƙa'ida, mashi yana da ƙa'ida, bindiga tana da ƙa'ida, hakanan tauhidi na da ƙa'ida, kalmar shahada na da ƙa'ida, sallah tana da ƙa'ida, kowane yana da sharuɗa. Don haka akwai buƙatar mutum ya karanta fannona na aƙida, ko da daɗi ko babu daɗi, ba a shiga aljanna sai da aƙida. Addini bai tsayuwa sai da aƙida. Don haka a yi ƙoƙari a karanci ma'anan adalci.
Yana daga cikin adalci shine kada a yi addini sai ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. In muka dibi Suratul Nisa, Allah yana cewa: wa kaifa idza ji'na min kulli
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
To ita ma wannan aya akwai uwarta a Suratul Nahl, ko kana iya gano ta?
Sai ka faɗi mana.
Saboda haka wallahi ina gaya muku tsakani da Allah, da yawa musulmi ba su san cewa musuluncin nan ba a yi ne ko da abu mai kyau ba a yi sai in Muhammadu Rasulullahi ya karanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matukar Annabi bai cikin makaranta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da sallah ce ba a yi. Don haka yasa ba a nafila bayan la'asar, don haka yasa ba a sallah bayan sallar subahin sai rana ta fito ta nafila. Dalili, saboda ko da abu addini na baya zama ibada sai akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin shi. Har yanzu wahalan da Izala take sha a cikin garuruwa, har yanzu hadda malamai professors sun yadda da la ilaha illallah, suna alfahari da la ilaha illallah, suna alfahari da Muhammadu Rasulullah, suna yada su masoya manzon Allah ne. Amma wallahi in ka ce musu arwalla sai wada Annabi ya ce, sallah sai wada Annabi ya ce, azumi sai wada Annabi ya ce, haji sai wada Annabi ya ce, zakka sai da wada Annabi ya ce, babban malami sai ka ji ya ce kai halan duk abin da Annabi ya yi ka kai. Daga nan ya ɗauki matakin yaƙi da kai, daga nan ka zama mai maƙiyi. Amma saboda rashin mutunci ya ce ma shi masoyin manzon Allah. Amma in ka ce mai to tun da kai masoyin manzon Allah ne, manzon Allah ya haramta haddasa wani abu ta ibada sai in ya yi ko ya ga ana yi bai hana ba, ko kuma ya faɗi da baki ko da bai yi ba. Yanzu ga sai ka ga jidali ya tashi. Ni wallahi tallahi wannan abin yana bani mamaki. Allah ka shirya da mu gaba ɗaya. Sai kuma Ubangiji ya ce yana muku umarni da ihsani, yana muku umarni da ihsani. Ma'anar ihsan ba sabon abu ba ne, ka gaya mana bayana su saurara. Higher table, talk to them. Ku ne muke jira in an yi kure ku yi gyara, an kuna surutuwa zai yi gyara.
Allah shiga ta.
Ubangiji ya yi umarni da ihsan. Da ka ji kalma ihsan sai ga mutane suna tuna hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar da ya bako mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, fa qala lahu: akhbirni anil ihsan, ka bani labari game da ihsan. Qal: al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Abinda ake ce mai ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, in ba ka ganin shi ai shi yana ganin ka. To shine sai ahlul ilm rahimahumullah suka ce ai ba wani abu ba ne ihsani, al-ikhlas. Duk abin da mutum zai yi a duniya, ko ibada harshe, ko ibada gabbai, ko ibada ta dukiya, ko ibada ta jiki, mutum ya yi ƙoƙari ya yi abin shi saboda Allah. To mutum nawa ne yau ka yin aiki saboda Allah? Mutum nawa ne Allah ya yi wa ni'imar ikhlasi cikin ayyuka ne? Shi ikhlasi yana da samara. Na farko daga cikin alamun ikhlasi shine dadewa ana aiki abin bai lalace ba. Yana yiwuwa ka ce ai Izala ta daɗe tana aiki. Izala ba ta daɗe tana aiki ba, don ba ta cika ƙarni ba. Abinda a aiki ga ka'idar sunna, in ka iske ana ɓanna, ana bid'a, ana shirka, ana al'ada, ka ce za ka yi gyara, to gyaran nan ya ɗore har zuwa wani ƙarni. Shi kuma ƙarni bai tabbata sai an shekara 70. Izala tana da shekara 44 yanzu da kafawa. Kaga ta fara jin ƙanshin ƙarni, tana buƙatar a dinga tantance maganganun masu maganganu.
Yana daga cikin abin da ke gabanmu, musamman kuma matasa da katira, shine a bincike inda ake aje ƙur'ani. Ba ina nufi inda za ka aje shi a cikin shago ba ko ɗaki, la. Abin da nake nufi, ana ɗora aya inda ba bagiranta ba. A gargajiya da ahlul biɗa suna ɗora aya duk inda ta yi tashabbuhi da gyara buƙatarsu. To wannan ba shine halin ahlus sunna ba. Shi kuma ahlus sunna yana ɗora aya akan gabar da almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ɗora aya. Ba fa fassara aya adda muhimmanci ba, ku tsaya ku ji. Wai fassara aya, zan ka san larabcin aya, kana iya fassara aya, wallahi ba shine an muhimmi ba. Mi an muhimmi, shin ka fassara ta daidai da fassara magabata? A inda ka ɗora ta akwai wanda ya gabace ka ga ɗora ta a wurin nan? Ubangiji wa ku yi hatara yana ta wa inna minhum.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
وما هو Kawo ya uwarta ta biyu, yuharifuna al-kalima ish?
يحرفون الكلم عن مواضعه.
Saboda haka ayoyin nan guda biyu saƙo ne ga masu karatu Sunna TV da Manara TV da kowace irin hanya. Wallahi ƙur'ani akwai haɗari mutum ya fassara wa da ya ga dama. Shi ƙur'ani shina da makiya, ƙur'ani yana da madaniya, ƙur'ani na da ayar da ba a yadda ka yi fatawa da ita ba, haka ba a yadda alƙali ya yi shari'a da ita ba, amma a yi tahzir da ita. Shehu Abdullahi Gwandu rahimahullah ya yi da a yi tahzir da ƙur'ani har da ayar da an ka shahe. Amma Ali bin Abi Talib radiyallahu an ya iske wani na wa'azi a cikin masallaci. Ka dibi wani littafi da ake ce ma Annasikh wal Mansukh. Sai ce mishi, kai, ka san ayar da ta shahe da ayar da shahowa da wadda ta shahe ta? Qala Allahu a'lam, la adari, baka sani bai ce. Sai ya kama kunne na yi ya mirgide shi, ya ce halakta wa halaktan nas, ka halaka, ka halakar da mutane. Ya zungure shi. Yanzu ba mu da kishirwa wa'azi. Don mi? Lokacin da aka kafa wannan ƙungiya, duk Najeriya babu dokta wanda ya karanta larabci ya zama dokta. Duk Najeriya babu. In ku akwai, ku waɗa min waye. Duk certificate ce a akwai ta sakandare ko NCE ban tsammanin a samu. Diploma babu. A jabatun digiri, duk Najeriya ba mai sunna mai hawa mimbari mai digiri. Duka certificate na. To ka faɗa mini, ko mace ɗaya yau, mace nawa a hafiza ƙur'ani? Ka gaya mini dokta namiji, dokta mace, masana larabci nawa a akwai?
Suna da yawa.
To kenan yanzu ba mu da kishirwa. Da zarar dai baka sani ba, ka bari kawai, ko kuma ka duka ka tambayi wanda ya sani ko ɗan cikin kana. Shi yasa yanzu ba lokacin girman kai ba ne, don uzuran da akwai lokacin kafa ƙungiya, yanzu Allah bai yahe wannan uzuri ba. Ina faɗin haka domin lokacin Sheikh Sidi Attahiru su ne ubannanmu. Barin baka misali, da muka je wa'azi tare da shi, ayar da ya karanta kan ba wala qad zara'ana li jahannama. Ba ni misali da ita.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
To bar haka nan. Sai ce haƙiƙa Allah ya yi ma jahannama shuka.
Fassarar nan daidai take? Amma a wannan lokaci babu mutum uku wanda ya kai shi sani ma'anar Ƙur'ani duk Najeriya. Amma ba a bambance zalun da zayun cikin fassarar Alƙur'ani. Ba ni Sheikh Ibrahim ba mai shinkafa, wanda shi kuma aka karanta mishi kai a dai bari. A to ai ni ma ana iya samo irin wannan, yasa ni ce a bari. Amma yanzu Ubangiji bai jarrabe mu da uzuri ba. In baka sani ba, kawai wani faɗa mu. Ga lokacin ba littattafai, ba ni mantuwa mitin da mun kayi tare da shi Sheikh Sidi Attahiru, ana son wai akwai wani littahi ana ce mai Riyadi Salihina, wai akwai wani littahi wai suna ne Bulugul Maram. Sunan ma sai da mun kai ta koyo. Lokacin nan na aka yi shawara da wani littafi da ake ce ma Kitabu Tauhid na Imam Abdulwahab. Ku tuna min littafin nan, Kitabu Tauhid babban.
Fathul Majid.
Fathul Majid. Dukkan in ƙasan nan in ka tambaya, Sheikh Sidi Attahiru ya jagoranci dubara a kawo mana su. Sannan na an ka fara shiga ana karatu. Ka ji an ce wazkur fil kitabi Ibrahim, hakika cikin littafin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim annabi na. Fassara ga daidai take? To yanzu akwai buƙata a tashi a zabura a tona Qur'ani, amma a dibi salafus salih, a dibi fassarar da sahabban nan yaya. Duk da na sani wallahi Qur'ani ya fi ƙarfin ɗan adam wallahi. Domin ina iya baka wata aya, Suratul Ma'ida, sai da sahabbai suka shiga gaba da baya, wallahi an ka batta haka nan ba a san ma'anarta ba, har da na hawunta an gaza hisuwa. Amma ma'ida, Aisha da kai zahi ta ce tana ga kuskure masu alƙaluma na. Imamu Shaukani ya ce wallahi ba wani kuren alƙalami, ya ce bari dai a yi abin da aka iya, fattakullah mastata'atu. Saboda haka alaihisan ka yi abunka don Allah. Ya ku limamai masu ba mu salloli, wai misa in kuna sallah da take jahariya daɗewa kuka yi kuna karatu, amma in kuna sallar la'asar ma wanda ya fara alwala bai ko gama alwala kun sallame. Amma in magariba ta ku yi ta rerawa sai mutum ya tai mai bera ya dawo, kuna nan ba ku yi gama raka'a guda ba. Amma da kun kabarta sallar la'asar ga in dai mutum ba riga ya yi tsakiyar alwala ba, to sallar nan ku da kai samu raka'a guda. Akwai alamatu su'al. Mafi yawan musulmi, ku bari gaya muku, Fatihar da aka yi ba daidai ake yin ta ba, ba ilimi a babu ba shi kuma, amma ruhe baki aka yi ana Fatiha. Wallahi ko ruhe baki ya Fatiha bai da sallah mutlaƙan. Dole baki ya buɗe, don lafazi bai hita sai da laɓa, sai da harshe ton da leɓen ga na sama da na ƙasa. Shi yasa sahabbai gemen Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ganewa ga sallar da yake asirce, sai su gane ya gama karatu, ruku'i zai yi, don gemen ta yake yana haka, yana babanniya, yana haka, ba ajin sauti, amma an gane karatu na akai. To kai da ka ce Allahu akbar, kai tsit gum, karatu cikin zuci. Wallahi kwai karatu cikin zuci ga sallar farilla? Wallahi babu ta, ko ga nafila babu ta. Dole labbanka su ɗora motsi suna hidda haruffan nan wada suke, ko da wani bai ji ka ba. Yanzu bakina ya buɗe, ka ji abin da ni karanta? Baka jiya ba. Shi ake ce ma sirri. Akwai sirri, akwai jahari, akwai akhfa. Kadiba Suratu Taha, akwai akhfa. In ka ɓoye abu a cikin zuciya zama akhfa. Sirri kuma ba mamaki hizan wani na iya tahowa ga bakinka, ba mamaki ya tsinci wata kalma ɗaya.
Amma bai gane ina na kake, ya zama sirri. Matukar inda nake na ina iya magana wanga bai jiya ba, ya zama sirri. Shi yasa aka lalata ma mata addini, aka ce wai shikenan sallar magariba su yi asirce, sallar isha'i ma su yi asirce, sallar su bayan su cewa an kai su kashe murya. Mai risala ce wal mar'atu duna rajul fil jahariya. Menene duna? Less than, abinda bai kai ba shi ake ce ma duna. Saboda ka Allah ya umarce mu da ihsani. Na farko, yi don Allah. Na biyu, mutum ya yi ma abu ihsani ta ɓangaren komi. Kwai hadisi gashi na cikin Arba'una Nawawi, an wajabta man ihsani ga komai har ga dabba. In za ka yanka ta, ka wasa wuka, wasa wukan nan da ka yi, amma ruwan da aka yi mata ta sha shi ban san dalili ba, kuma ban da hukuncin bid'antar da shi, amma ban san hujja ba. In za a ba kaza, za a yanke kaza, a ɗanya mata ruwa ta sha. Wallahi ni ban san inda an haka ne, amma dai na dai gane an tausaya na ko. To amma mi a sunna shine a wasa wuka. Mu uwayenmu in za su yanka ragon layya ko wani abu, sai su jawo kunnen tunkiya ko rago su rihe mai ido kai ya ga wuka, ko kuma su ɓoye wuka bayansu, ko kuma su ɗaɗata amma ba kusa ga abin da za a yankewa ba, wai don gudun kasu sa mai barazana. To zakara ya san yuka in ba ya ji an yankai ba. Amma dai ɗabi'a ta wadda ni ina sha'awarta, domin alama ya gwada akwai jin tausayin rai, amma kuma ka ce hujja ce. Akwai abubuwan da iyaye suka fito da shi, ka bar shi ɗewa da ka gane. Misali, a gasa nama ran layya ba a raba shi ran nan, babu aya, babu hadisi, ɗabi'a ta, amma ban musu abisu. Domin hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Sa'alaba radiyallahu an, hadisin Daru Qutni radiyallahu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal inna Allaha farada fara'id fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa menene wa harrama ashiya, wa harrama ashiya, ina zuwa, wa harrama al-ashiya fala tantahikuha, kai ishuha, fala tantahikuha wa sakata an ashiya, nan na kaka son ka shigo. Wa sakata an ashiya rahmatan lakum ghayra nisyan fala tabhasu anha.
Allahu akbar.
To wannan fala tabhasu anha an ƙyale mu da shi, shine a ce in an gasa nama ran sallah ba ran na aka rabon nama ba. Ko ka ce sai an baka aya da hadisi don kana wawa, tunda Annabi bai tawo ce mana kuma mu ci abin mu da mun kaga ana yi. Don miran nan mun yi ni muna gashin nama, son muka yi mu mu huta. Na biyu, nama in an gasa shi ya kwana ya tsanu ya hi daɗi. Shin akwai amfani ko ba? To tun da Annabi bai ci mana magana ba, ce da an gama lai a rabe nama, mi an na tone tone zakara wurin tone tone ya tone wuka sai a yanke shi. Fala ta bi hasu anha. Irin waɗannan abubuwa na gari, na al'adun gari, na abubuwa tun da babu dalili kyarar bashi wa da kaggane mu ci bulus. Annabi ya ce ba wai Allah ya manta ba ne, rahama ce gare mu, ba an manta ba, ba abinda Allah ya manta kai. Yana daga cikin ma'anar Ƙur'ani sai ce wa ita izil qurba. Yana daga cikin haƙoƙan da aka wajabta mana a kansu shine ba zumunta haƙƙinta. Jama'a ku yi hankuri, jama'a ana hazargi mu hadarowa izalaha. To Allah ku yi hankuri, an huce wa marwata muke abin nan anya ko ba gaskiya na ba koko. To barin ba da misali, yanzu wurin ga mun kai mutum 10 mu duka haccan titi muna kai 100.
Na rantse da Allah, babu kafara. In Saudiya ne ko Sudan aka yi irin wannan taro ko Masar, jama'a suka ji sanarwa ga rediyo, da yanzu wani daga Mananata, Minannata ya sawo nama ya tsaya ga wanga titi, da yanzu sai an roƙi shugabannin Izala, don Allah ku yan mini wanga titi, ku bani wanga hice, ku bani wanga titi, wanga hice, ku bani nan. Kun san abin da suke so? Kowa na son wannan wurin hizan shi zai ba da dabino, shi zai ba da madara, shi zai ba da shinkafa kaza take away. Tsakaninku da Allah, taro nawa Izala kai a tashi ba wanda ya kawo fiya wota? So nawa? To wanga ita ta gwada mu marowata na, kuma ta gwada alherin mu ɗan kaɗan nan. Doron da kaga jama'a sun yi taro, matuƙar wa'azi za a yi ko wani abu na sunna, yi ƙoƙari sawo minti, yi ƙoƙari sawo biskis, ka ɗauko shi ka ɗan ɓare ka raba, sawo huhun goro, ya wuce 15,000 yanzu kwandon goro nika nuhi. To ɗauko shi yanzu ka fashe, ina zuwa, sai ka yi mai senta nan cikin ɗan kwando ka zuba nan, ka aje nan, ka aje. Mai cin goro mi zai ɗauka? Zai shi ɗan tauna. Ni gaba garin an kai rikici, muna tare da babban askari, shugaban harami, abokin PA Faruku Inabo. Gaba gare ni an kai rikici a Makka. Wani alhaji an ta ya nemi izinin hukuma, an bashi sahu bisa sahu wani sallah, an bashi wagga fila zuwa wagga fila, shi zai zuba dabino da asil ga masu buɗin baki su sha ruwa. Sai wani ya taho ya ɗibi taki biyu cikin nashi ya ƙara malayi nai. A kai ne ɗaya an kai ta bala'i da Balarabe da Balarabe, ana batun bugawa. Wai mi a dalili? Wai shi an ci mai iyaka, ɗan abin da ya taho zuba sadaka bai samu. Alhaji Ammani Kaso, gaba gare ni askarawa sun ka ɗora ya soso ne Daru Tauhid, yana yowa abinci na gargajiya. Mutumin ya maina bai saba da a yi baƙi bai yi musu abinci ba. Ba dole sai ka dafa buhun ɗan gote ba. Da an ce maka yanzu bakin gada an ka yi, Aliyu kun ka ban ma, Alhaji Aliyu Umar shi kun ka ban ma hidimarsu. Yanzu Izala in an ce Husaini Adamu Zuru ya kiri walima, kowa mu babu ruwa ne, shi zai shawo fiya wota, shi kwaɗo ya kira ruwa mi. Na rantse da Allah ba addini na ba. Musulmi kamata ya shi bida ina zai ga mutane sun taru, shi yi musu wani abu ya samu lada. Amma haku bari mai adalci. Mafi yawan wa'azi in mun zo Sokoto, ba ku sani ba, kuna ganin mu da ƙarhi ƙarhi, giro kuɗin mota ce ban so. To wani abu a akwai ƙasa. Ka dai gane shi ko? Ana akwai wani na nan, ban haɗin suna ne don ka a ce don shi ƙara na, amma wa'azi ne kuma. Ibrahim a cida wani ya tare ni. Alhaji Ibrahim a da ya zauna kusa gare wani malami ne dattijo, Kaduna yake. Ya yi ɗan zungure haka, shi ya aza sata zai mai hina na hina kiyaye bugai. Sai ya ji an sukuta mai wani abu mai nauyi nauyi, sai ya kame bakin aljihu ya shi na ya kire ni ya ce mini, alhajin nan da ya yi sallah kusa garan mai gemen nan mai kaza mai kaza. Ni ce mi wai ko kure na yi, wai shi ba a ban almajiri kuɗi. Ni ce ai na gane shi. Saboda haka musulmi kai ku koyi alheri, ku koyi alheri, ku ga alheri. Abinci ku bacci ku ɗai ku hito ku ci da wani. Wannan abincin da kaga bai isa ka ci da wani. In Allah so gobe sai ka raga shi.
Ku diba rediyo yanzu ga Saudiya nan, wazara sun rubuta takardu, kowa na neman a bashi mutum 500 masu zuwa umara. Wani hice don Allah a bashi mutum 100, wani shi ce a bashi mutum 50, wani hice yana son ya yanka rago 1000. Ku dibi Muhammadu Rasulullahi da ya je aikin haji, da zai yi hadaya raƙumi 100. Raƙumi nawa? Subhanallah, raƙumi 100 Muhammadu Rasulullah.
Ya yanka.
Ba wai ya yanka ba. Eh, to ya yanka don mi? Suna zai yin hadaya da su. Don Allah ku haɗa min rago nawa ka yi laye da su bara. Saboda Allah baka da halin yanka rago biyu, ɗauko tare ne rago guda ka kawo round about ka aje da yuka, ka ce jama'a sadaka sadaka, ka gani kahin an jima in ba a yasa shi an ka canye ba, wani sai yasa cikin ajihu ne. Jama'a, Allah ka shirye mu. Ayan nan dai ta buwaye ni, saboda ka barin tsaya bakin inda ya sawaka. Amma ina ba ku albishir, wallahi wallahi akwai malamai wurin, malamai ga sunan sun taho. Don haka ya sa muka ce to ni kan a bari in yi musu wayo, ka in ce sai sun gama in biyo baya su kwashe in rasa ina zanina. To na fara kaga na dan samu abin da ni dan faɗi. To Allah shi mataron mu albarka, Allah ya sa mu yi don Allah. Allah ka shirye mu, Allah ka dawo da mu hanya, Allah ka ba mu cikawa da imani. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kala tonton.